Yakanaje Uke da ke karamar hukumar Karu a jihar Nasarawa, Alhaji Ahmad Y. Zakari, ya taya al'ummar Najeriya murnar cika shekaru 60 da samun 'yancin kai tare da addu'a da fatan alkhairi ma ƙasa baki ɗaya.
Bayan haka, a yau ne
Hakimi Alhaji Ahmad ya yi wannan jawabin ne a ranar Alhamis ɗin da yake cika shekara ɗaya akan karagar mulki, wanda ya daidai da ranar da aka wanke shi aka naɗa mai rawani. A cikin jawabin nasa, hakimi ya taya al'ummar Najeriya murna tare da nuna damuwa dangane da halin da Najeriya ke ciki, tare da addu'an Allah ya bamu zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasa baki ɗaya.
Assalamu alaikum. Ina ma kowa da kowa fata alkhairi, musamman ma wayar da na gayyata don su zo su taya ni bikin cika shekara ɗaya a kan kujerar hakimci. Kuma da fatan wadda suka zo lafiya, muna musu fatan Allah ya sa su koma gida lafiya. Bayan haka, a yau ne Najeriya take cika shekara 60, wadda wayansu da yawan mu daga nan da suke wannan wuri, ina ganin a wannan lokaci ba a haife su ba, amma Allah ya taimaka gashi mun zo muna raye. A yau ana bikin cika shekara 60 din muna raye, mun gode ma Allah. Sannan mu ma nan a jihar Nasarawa har yanzu muna taya mu jama'an jihar Nasarawa murna saboda kasancewa yau muna cika shekara 24 akan samun yancin mu na jiha Nasarawa. Mu ma karamar hukumar Karu shi ma muna taya mu murna, wanda shi ma a rana irin ta yau ne aka ba mu Karu Local Government. Yau muna cika shekara 25. Wannan abun farin ciki ne gare mu, musamman mu mutanen Karu, saboda duk abin da ya kasance na ƙasa da na jiha da na local government duka ya shafe mu. Saboda haka muna ma jama'an nan na 'yan Najeriya baki ɗaya mun nan zagayowa wannan shekara 60 da mu jama'an jihar Nasarawa da mu Karu Local Government baki ɗaya, da fatan Allah ya sanya alkhairi a cikin rayuwar baki ɗaya. Mun gode.
A kowane kira kake da shi ga sarakuna da sauran hakimai na sauran garuruwa?
To, babban kira da za mu yi da su shine su haɗa kan al'ummansu, domin musamman mu wannan yanki da muke na wayannan masarautu, za a ga muna da kabilai daban-daban. Da zaran ka ware wani kabila guda ɗaya ka ce shine naka ka bar wani, ba ka kawo dalili na zaman lafiya ba. A kullum shugabanninmu da gwamnati suna karantar da mu abu ne na zaman lafiya, kuma abin da zai kawo zaman lafiya shine adalci. Da zaran kama kowa adalci, ka nuna ma kowa na da daraja, kowa ɗaya ne, to za ka ga an samu zaman lafiya. In ka duba yanzu masarautar mu nan na Yakanaje, za ka ga cewa muna cikin zaman lafiya, muna ɗaya na gaba-gaba a wannan jiha na zaman lafiya. Shi yasa sarkinmu za a gan shi a ko ina ya tafi yana ana haba-haba da shi, ba don komai ba saboda yanayin na zaman lafiya da kaskantar da kanshi, ba akan cewa an fi shi ba, a'a, ba kan cewa yana ganin cewa shi sarki ne ba daraja ba, amma saboda zama ya ja mutane su tafi tare, sai ka ga cewa ya kaskantar da kanshi. Ka zo kusa da shi, za a gan ka ga wani da yake tare da sarki, za ka rantse da Allah kamar ba sarki ba ne, amma ya yi haka ne saboda ya jawo kowa a cikin jikinsa, kuma hakan sai ya kawo mana zaman lafiya. Kowane kabila yana ganin an yarda da shi kuma ana tafiya tare. Assalamu alaikum.
A ƙarshe, wani addu'a za ka yi ma ƙasa halin da take ciki?
Babban da addu'ar mu dai shine wannan matsaloli da ake faruwa a ko'ina a ƙasar nan na insecurity, wato rashin zaman lafiya, rashin tsaro, muna roƙon Allah ya kawar mana da shi. Wannan cuta na coronavirus, ko da yake ya tafi, muna ƙoƙarin Allah ya ƙara tafiya mana da shi. Tsadan rayuwa, Allah ya kawo mana sauƙin sa. Talauci da muke fama da shi wayansu mu, muna fatan Allah ya yaye mana. Sannan arziki da muke roƙon Allah ya bamu, Allah ya wadata kowa da shi, ya zama to
Yahaya M. Abdullahi, Voice TV Nigeria Hausa, Abuja.